Kamar yadda muka gabatar muku da shiri a baya cewa ƙungiyar ECOWAS kwan gaba kan baya take. Yau ta ce ta gama shiri tsaf, ta gama shirya sojojinta domin yaƙar Nijar, gobe kuma ta ce ta tura wakilanta zuwa ƙasar Nijar domin su tattauna da sojojin juyin mulkin Nijar. Da wannan karan ma hakan ce ta faru. A jiya mun ga sanarwa cewa ƙungiyar ECOWAS ta tsayar da rana domin yaƙar gwamnatin sojin Nijar, tare da cewa bata faɗi wace rana bace ba. Yau kuma mun tashi da cewa ƙungiyar ECOWAS ta aika da tawagar sulhu zuwa ƙasar Nijar. Tawagar ta haɗa da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abubakar Abdulsalam, wanda su ne tawaga ta farko da aka aika zuwa Nijar ɗin ba su samu karɓuwa ba. Shin mecece hakikanin matsayar ƙungiyar ECOWAS game da wannan batu? Me yasa take kwan gaba kan baya a cikin wannan batu? Sannan menene ra'ayoyin masu fashin baki akan yiwuwar ƙungiyar ECOWAS ta shigar da sojinta zuwa ƙasar Nijar? Idan ta shigar da sojinta cikin Nijar, shin menene ke shirin faruwa? Shin zai yiwu ƙungiyar ECOWAS a ƙarshe ta shigar da sojojinta cikin Nijar domin yaƙi da gwamnatin Nijar ta soji? Ko kuwa ba zai yiwu su shiga ba? Idan sun shiga, menene abin da ake hasashen zai faru? Duka ku kasance da mu a cikin wannan shirin domin jin amsar waɗannan tambayoyin. Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 22. A wannan karon za mu tattauna ne akan muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko, Kiristocin Najeriya sun gargaɗi Bola Ahmed Tinubu akan yin amfani da ƙarfin soji domin shawo kan matsalar juyin mulkin Nijar. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine matsayar da ƙungiyar ECOWAS ta cimma a ƙarshe na cewa ta saka rana domin yaƙar Nijar. Abu na uku wanda za mu tattauna a kai shine matsayar ita Nijar da ƙasashen da ke mara mata baya akan wannan batu. Waɗannan su ne muhimman abubuwa masu hatsari wanda za mu tattauna a kansu a yanzu insha Allahu ta'ala. Jaridar Daily Post ta wallafa cewa manya-manyan bishop-bishop na cocin Katolika sun gargaɗi Tinubu da cewa babu wani ɗan Najeriya da za a zubar da jininsa kawai saboda rikicin juyin mulkin Nijar. Manyan limaman Katolika da suka haɗa da Ibadan, Ilorin, Ondo, Oyo, Ekiti da Osogbo duka sun dage akan cewa Najeriya tana da ƙalubale manya-manya wanda suke damunta, su ya kamata shugaban ƙasa ya mai da hankali a kansu ba yaƙi ba. A cewar su, demokuraɗiyya a Nijar ta shiga wani mawuyacin hali. Tsoma bakin soji da Najeriya ke shirin yi domin shiga tsakani tsakanin 'yan demokuraɗiyya da gwamnatin sojin Nijar, hakan ba wani abu ne da yake da farin jini ba, jama'a ba su karɓi abin sosai ba. A ƙarshe suka ce, saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa da majalisar dokoki da su kiyayi kutsa Najeriya cikin rigingimu na yaƙi tsakaninsu da Nijar. Muna da ƙalubale masu yawa na cikin gida. A cewar su, bai dace ɗan Najeriya ya sadaukar da jininsa domin kutsawa cikin rikicin Nijar ba, da ma kowane irin guri, domin yaƙi gajiyawa ɗan adam ce. A taƙaice dai, a wajensu wannan mataki da Bola Ahmed Tinubu ke shirin ɗauka abu ne da bai dace ba, bai kamata a ce shugaban ƙasa ya jefa 'yan ƙasarsa cikin rikicin da bai shafe shi ba. Ba shakka wannan shine kiran malaman addinin Musulunci kamar da muka faɗa, ga kuma kiran wasu daga cikin manyan fastoci, duk da yake ana ganin cewa maƙiya al'ummar musulmi suna goyon bayan wannan fitintunu saboda zai ƙare ne a yankunan musulmai. Sai dai dukkan wani mai son zaman lafiya, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ba zai taɓa goyon bayan a zub da jinin mutane ba gaira ba dalili ba, ko da a ce ba addinin su ɗaya ba. Da haka muna maraba da wannan magana da suka yi, kuma muna roƙon Allah ya shirya da su, ya sa su karɓi addinin Musulunci albarkacin son zaman lafiyan da suke da shi. Bari mu tafi kai tsaye kan muhimmin abu na gaba, shine wato ko matsayar ƙungiyar ECOWAS. Ya shahara kuna jin cewa ƙungiyar ECOWAS daga jiya ta ɗauki matsaya akan cewar za ta yi amfani da ƙarfin soji, ta gama shiryawa tsaf, har ma ta saka rana domin kutsawa cikin Nijar. Kamar yadda kwamishinan harkokin siyasa da tsaro na ƙungiyar, wato Abdul Fattah Musa, ya bayyana hakan a cikin wani takaitaccen bidiyo.
Niger has flouted and it is
Yake cewa tabbas mun haɗu akan magana ɗaya cewa za mu kutsa cikin Nijar. Gabaki ɗaya ƙasashen ECOWAS a shirye suke. Da haka mun gama shirin shiga Nijar matuƙar abin ya kai ga haka. Mun tsayar da rana da za mu shiga, sai dai ba za mu bayyana wace rana ba ce. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan magana ta mai magana da yan ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki hankalin duniya sosai, inda hankalin mutane ya fara tashi, ake ganin tuni ECOWAS ɗin ta yi watsi da shirin lumana wanda aka je aka yi mata nasiha, malaman addini tsakanin ƙungiyar Izala da Tijjaniya da Kadiriya suka je suka yi musu nasiha akan a yi amfani da maslaha domin kawo ƙarshen wannan rikicin. To wannan magana ta tashi hankali. Na yi mamaki da na ga hankalin mutane ya tashi, hakan ce ta sa ma ban ce komai ba, musamman an yi irin wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, ƙungiyar ECOWAS ta sha faɗin magana mai harshen damo, sai mutane su ɗauki cewa suna nufin kai tsaye kawai yaƙi za su kai.
To wannan kuma yana fassara abin da muka gaya muku jiya, ko mu ce yana tabbatar da abin da muka gaya muku jiya, cewa wani jami'in leƙen asiri ɗan ƙasar Kuwait ya bayyana cewa hatta jawabin da hafsan hafsoshin shugaban sojojin Najeriya ya yi a jawabin da aka yi a zaman ECOWAS a Ghana, kwan gaba kwan baya ne. Duk abin da ƙungiyar ECOWAS ke yi wani abu ne da ta faɗa a baya kusan take maimaitawa. Shine ba ta wuce cewar su ce mun gama shiri tsaf za mu kutsa Nijar. Sai su dawo kuma a wani gun su ce za su bi ta hanyar lumana. Matsalar da take faruwa shine galibi ba a guri ɗaya suke faɗin magana ba. Akan samu maganganu ne daga mutane mabambanta. Misali, a zaman da suka yi na ƙarshe a Najeriya, za mu ga cewa Bola Ahmed Tinubu ya ambaci cewa za su yi sulhu, a shirye suke da sabbin matakai na sulhu domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Yayin da ɗayan wanda ya magana daga cikin jagororin ECOWAS shi kuma ya ambaci cewa ya ba da umarni ga dukkan hafsan hafsoshi na ƙungiyar, mambobi na ƙungiyar ne, wato ƙungiyar ECOWAS, da su shirya dakarunsu domin kutsa Nijar. Idan ka ji maganganun mabambanta za ka fahimci cewa eh fa ECOWAS ta gama shiri domin yaƙi. Amma daga baya wasu da masu magana da yawunsu sun bayyana cewa abin da suke nufi shine suna nufin a haɗa rundunar shirin ko ta kwana, ma'ana dai suna yin shiri ne don gudun kada a ce ƙarshe abin ya kai ga amfani da ƙarfin sojin kuma a ce sai an ƙara ba da wani lokacin domin yin shiri. To duk wannan shine abin da ya kyauta a kira shi da kwan gaba kwan baya, wanda hakan ke nuna maka sassarfar da ƙungiyar ECOWAS take cikin batun, kuma hakan yana baka hasken abin da muka ambata maka a baya cewa ƙungiyar ECOWAS tana da barazana sosai game da kutsa ta cikin Nijar. Kuma barazanar da ke gabanta tana jin tsoronta ta gaba da baya, wanda kun san cewa ƙungiyar Wagner da ƙasar Rasha wacce ita ce ƙasa mafi girma da a yanzu ta zamewa ƙasashen Turai barazana. Haka zalika ƙasar Burkina Faso, Mali duka sun cancanci ƙungiyar ECOWAS ta ji tsoron karawa da su, kamar da su ma za su yi fargabar ita kanta ƙungiyar ECOWAS kasancewa ta ɗaurin gindi daga ƙasashe manya-manya na ƙasashen Turai, misali musamman ƙasar Faransa, da kuma ita kanta ƙungiyar tana ƙunshe da ƙasar da take ƙunshe da ƙarfin soji da ƙarfin tattalin arziki irin su Najeriya. Duka dai ana wa juna kallon kallo ne. To wannan shine haƙiƙanin magana. Ƙungiyar ECOWAS bata shirya dan kutsawa Nijar ba a halin yanzu. A'a, abin da ƙungiyar ECOWAS take nufi ta raba bazarta gida biyu. Ko dai ta amfani da bazar yaƙi ko kuma ta amfani da bazar sulhu. Amma idan sulhun ya gagara za ta yi amfani da bazar yaƙi. Abin da ke ƙarfafar haka shine a jiya suka sanar da waccan magana, a yau ɗin nan kuma suka tura tawagar sulhu zuwa Nijar, inda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Salim ya jagoranci zaman.
Tattaunawa kuka yi da shi?
To, mun gan shi, mun ji nashi ra'ayin da kuma abin da aka yi mashi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani, wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu.
A taƙaice ba wani bayani kenan.
Ah, to wato dai kina so ki ce in gaya miki abin da ya ce, wannan kuma ai ba zan yi mashi adalci ba, zan yi ma shugabanni na adalci ba. Ya kamata su ji daga gare mu, daga wurin mu tukuna kafin ku yaɗa labari. Kin san da na faɗi maki yanzu kafin in je hotel ma kun watsa.
Amma ranka ya daɗe, akwai alamun haske akan tattaunawan da ake ciki.
Eh to akwai, alhamdulillah, ba shakka wannan taro da aka yi, Allah ya sa mun samu mabuɗi kenan da za mu ce za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala.
Gaya muna bisa kan wannan tattaunawa da kuka yi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ce mu manzanai ne na shugabannin ECOWAS, shugabanninmu suka turo mu don mu zo mu tattauna da ku, mu ga ya za mu yi wannan matsala da muke ciki mu samu mafita. Amma abin da muka tattauna ba zan iya gaya maki ba yanzu sai shugabanni na sun ji.
To idan muka duba wannan abun, jiya sun sanar da cewa sun sa ranar kutsawa Nijar, yau kuma sun tura dakarun sulhu. To daga nan za ku gane cewa a cikin maganganun ECOWAS akwai abin da barazana ne ga ita kanta Nijar. Kamar da ku sani, yaƙi ɗan zamba ne. Akwai wato yaƙin baka, za a yi amfani da propagandar baki a faɗi maganganun da za su tunzura abokan gaba su tsorata su yi abin da ya fi kusa da yin da kawo ƙarshen matsala ɗin. To wannan shine abin da ƙungiyar ECOWAS take so, ita kanta ta fi so.
Kamar da daga cikin kalaman Abdul Fattah Musa ya bayyana cewa ba a san ransu za su yi amfani da ƙarfin soja ba, sai dai gwamnatin sojin Nijar ta yi taurin kai, a cewarsa ba sa jin shawara. To haka su ma ba san yaƙin suke ba. Kar wani ya zaci cewa ECOWAS a ranta yaƙin take so. No, ba wannan shine hakikanin manufar ƙungiyar ECOWAS ba. A'a, ECOWAS so take kawai a dawo da mulki na demokuraɗiyya, a dawo da shi ga Bazoum Muhammad. Sai dai abin tambaya anan shine, shin wannan abin da ƙungiyar ECOWAS ke ƙoƙarin yi maslahar ƙasashen su ne ko maslahar ƙasar Faransa ce? Na'am, akwai maslahar ƙasashen su, akwai maslahar Faransa. Maslahar ƙasashen su, jagorori na ƙungiyar ECOWAS waɗanda suke mulkin demokuraɗiyya ba za su taɓa maraba da a ci gaba da yin juyin mulki ba, domin abin zai zo kansu. Kaga wannan maslahar kansu ce. Suna so su daƙile juyin mulkin Nijar, su dawo da demokuraɗiyya. Idan suka gama wannan, to sun daƙile barazana mafi girma, sai su dawo barazana mai biye mata baya, shine ta za a su warware matsalolin ƙasashen da suke mulkin soja a yanzu haka. Kaga sun ƙara faɗaɗa ko masu ta ainihin demokuraɗiyya. In sun samun su ne, wannan yunkurin da suka yi a Nijar za su iya yin sa a Burkina Faso, za su iya yin sa a Mali, duk da yake abin mai matuƙar wahala ne. Da haka suna so su rage wa kansu matsala ne ta hanyar daƙile juyin mulkin Nijar. Matsalar da ba tasu bace, ta ƙasashen Turai ce, musamman Faransa, shine idan aka wanzar da aka yi amfani da ECOWAS aka wanzar da mulkin demokuraɗiyya, to Faransa tana iya dawowa cikin Nijar ta ci gaba da hulɗa. Sai dai alamu suna nuna cewa a ɗan taƙin da aka yi na wannan mulkin soja ɗin, an wa Faransa ɓannar da ba za ta da Nijar ta ji daɗi irin da ba, domin wasu ƙasashen sun riga sun kutsa kai, musamman ƙasar Amurka, wacce kwana ɗaya tallayin juyin mulki ta tura sabuwar jakadiyarta zuwa ƙasar Nijar, wanda hakan yake nuna maka cewa ƙasashen da ba a zato sun samu gindin zama a cikin Nijar a yanzu haka bayan an fatattaki Faransa, wanda ko da Faransa ta dawo, kafin ta iya jijjige waɗannan ƙasashe ko ta yanke hulɗarsu a guraben da suka maye na hulɗa a cikin ƙasar, hakan yana iya mata wahala, musamman idan waɗannan ƙasashen su kasance ƙasashe ne da suke taimakon juna su da Faransa ɗin a ƙarƙashin ƙungiyar NATO. To daga nan za mu gane ko da an da mulkin demokuraɗiyya Nijar, Faransa ba za ta samu damar da ta samu a baya ba. An riga an yi mata ɓanna ta kowane hali. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, Sheikh Abubakar da Magaram, yake cewa Faransa ta yi haƙuri domin alamu su nuna lokacin ta yayi a Nijar.
Da haka Faransa sai ta yi haƙuri, ƙila lokacin ta ne ya yi. An ci duniya, an yi zalunci shekaru, kuma yanzu an yi ƙasa. Duniya ba mai ƙamnarta ba, ta birge kowa, kowa ya sake ta, kowa ya tsine mata, kowa ya ƙi ta, he korarta ake. Tarayyar Turai da suka riƙe duniya, lokaci ya mai adalci ma in lokacin shi ke karɓa ake, bare mai zalunci. Da haka nan ko sun yarda ko ba su yarda ba, ko magoya ban su gane ko kada Allah sa su gane, idan lokacin yayi tahiya za su.
Baya ga haka, ministan tsaro na ƙasar Burkina Faso mai suna Kassoum Coulibaly ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS game da gangancin da take ƙoƙarin yi na kutsa Nijar a cewar sa. Ya kuma kira harin da za a kai wa Nijar da cewa hari ne na ta'addanci. Wannan harin zai buɗe ƙofa na ayyukan ta'addanci a ƙasashen Afirka a cewarsa. An saka waɗannan jawabai na ministan tsaron ƙasar Burkina Faso Kassoum Coulibaly a wani gidan talabijin na ƙasar Rasha mai suna Sputnik.
Ce serait pas logique.
Yake cewa muna sa ran dakarun ECOWAS za su kai hari ƙasar Nijar. Ko ta halin ƙaƙa, shugaban ƙasarmu ya ce a shirye muke mu kawo ɗauki. Muna goyon bayan Nijar. Idan ECOWAS ta kai hari ƙasar Nijar, a shirye Burkina Faso take da ta fice daga ƙungiyar, domin hakan na nufin manufofin ECOWAS ba su da wata ma'ana. Haka zalika ya bayyana cewa bai kamata mambobin ƙungiyar ECOWAS su yaƙi juna saboda biyan buƙatun wasu ƙasashe ba. Daga cikin kalamansa ya kira abin da ƙungiyar ECOWAS ke ƙoƙarin yi na da Muhammadu Bazoum a matsayin yunƙuri na goyawa ta'addanci baya. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan shine halin da ake ciki game da rikicin juyin mulkin Nijar. Mun ji matsayar ƙungiyar ECOWAS, mun ji kuma matsayar ƙungiyar Faransa. Ya rage na mecece matsayar Amurka, mecece matsayar Rasha. Matsayar Amurka a fili take, mun riga mun faɗa. Amurka tana ganimantar wannan yanayin da ake ciki wajen ƙara kafa kanta a cikin ƙasar Nijar. Domin a ce wata sam duk wannan abin da ake faɗi ta bata goyon bayan a amfani da ƙarfin soji. Kawai dai tana so a warware mas'alar ne ta cikin ruwan sanyi, wanda hakan yake nuna maka cewa Amurka ba ta da shirin yanke hulɗa da Nijar ta ko halin kaka. Ko da ko a ce Nijar sun yanke hulɗa da Faransa, sun koma ƙarƙashin Rasha, sun zama irin su Burkina Faso da Mali, to fa Amurka tana da muradin Nijar. Tana son ta ci gaba da hulɗa da su. Wannan ita ce matsayarta, amma ƙasar Rasha ta riga ta yi gargaɗi tun a baya kar da ECOWAS ta kuskura ta yi wannan aiki da take shirin yi. Sai dai Idan ECOWAS ɗin ta yi kutsen, ta gudunmawa kuke zaton cewa ƙasar Rasha za ta iya ba Nijar? Na'am, zai wahala ƙasar Rasha ta fito ta ba Nijar kariya a fili, sai dai ta bi ta hanyar 'yan lelanta guda biyu, Burkina Faso da ƙasar Mali, domin taimaka Nijar. Sai dai idan abin ya yi tsamari, ƙasashen Turai suka kutsa Nijar da ƙarfi ko suka ce za su afka waɗancan ƙasashe, wataƙila Rasha tana iya fitowa fili domin an taɓa ƙawayenta. Bari mu yi waiwaye mu ƙara koma kan batun wato yiwuwar ECOWAS ta shiga cikin Nijar. Hasashen da wasu ke yi, suna ganin cewa abu ne mai sauƙi, cikin 'yan kwanaki ana iya gama da matsalar. ECOWAS za ta iya kawar da gwamnatin sojin Nijar ta da Muhammad Bazoum. Idan kuma hakan ya kai ga an rasa Muhammad Bazoum, to hakan zai kai ga a rasa rayukansu kansu jagorori na juyin mulkin Nijar tare da kafa sabon gwamnati demokuraɗiyya a cikin ƙasar. Masu wannan hasashen suna ganin haka ne saboda suna ganin cewa Nijar ƙasa ce mai rauni a cewar su. Ita kuma ECOWAS tana ƙunshe da ƙasashe masu ƙarfin soji irin su Najeriya. Wataƙila ba su da masaniya game da wainar da ake cewa a Najeriya akan tsaro tsakanin gwamnatin Najeriya da 'yan ta'adda irin su Bello Turji da irin su Dogo Gide waɗanda ke addabar tsaron Najeriya. Wataƙila ba su da masaniya game da wannan barazanar. Saboda haka suna cewa Najeriya tana cikin manyan ƙasashe da suke da ƙarfin soji, a ce irin wannan ƙasar za su haɗu su haɗa ƙarfi da ƙarfi irin waɗannan ƙasashen su yaƙi Nijar, abu ne mai sauƙi su karya ƙasar Nijar, su karya da gwamnatin sojin Nijar cikin sauƙi. Wannan kuma shine ƙarfin gwiwar da su kansu jami'an tsaron Najeriya ke ji. Haka zalika suna ganin cewa yo ai ba ƙungiyar ECOWAS ce kai tsaye za ta fara shiga cikin yaƙin ba, a'a, dakarun Faransa da ke kan iyakoki na Nijar, waɗanda wasu suke cikin ƙasar wanda Nijar take neman su fita suka ƙi fita, za su ainihin fara kai farmaki ne, daga baya sai ECOWAS ta mara musu baya. A taƙaice suna ganin cewa za a yi wa gwamnatin sojin Nijar rubdugu ta hanyar amfani da dakarun Faransa da farko, sannan dakaru na ƙungiyar ECOWAS su biyo baya, sai a kawar da gwamnatin cikin sauƙi. Sai dai kuma wasu suna ganin irin wannan hasashen ma kamar ɓatawa kai lokaci ne, duba da kasancewar ba yaƙi ne da ECOWAS za ta yi da Nijar ita kaɗai ba. Inda a ce ita kaɗai ce, sai a ce abu ne mai sauƙi. Wasu ƙasashe ne masu ƙarfi a Afirka waɗanda ake tsoron su, Mali, Burkina Faso, ƙasar Murtaniya, haka zalika Gini da ƙasar Algeria wacce ta ci alwashin taimaka musu, su ne waɗanda za su ba wa Nijar kariya tare da tsaron da ita kanta Nijar ta jima tana yi, wanda ake ganin wannan gwamnati ta soji ba ta yi juyin mulki ba sai da ta shirya. Don haka yiwuwar a yi nasara a kansu cikin sauƙi kamar da ake zato wani mafarki ne da ba zai yiwu a cin masa ba. Haka masu fashin baƙi ke ta tofa albarkacin bakin su game da wannan batu. Amma a haƙiƙa sanin haƙiƙanin abin da ka iya faruwa sai Allah subhanahu wata'ala. Amma wannan duka lissafi ne da wasu daga cikin masu fashin baki daga cikin masana yaƙi ke yi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.